Alaihi wasallam da kuma manzantaka tasa. Za mu tashi ya ce faslun.
ومن ذلك ومن ذلك ما ظهر من الآيات عند مولده.
Na'am. Yace yana daga cikin wato adilla ko dala'il na nubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma da kuma wato abubuwan da suke shiryarwa zuwa, ma'ana ba wai aya na alƙur'ani ba, a'a, abubuwan da suka faru wanda ba sa akan wanda yake mutum ne adi, ma'ana kawai dai mutum wanda yake ba yana ɗauke da wata mu'jiza ko wata karama ba. Da yawan yawan lokaci ana samun salihan bayan Allah, mutum ya zamo waliyi na Allah kuma da za a buga misali da shi a duniya cikin wilaya, amma zuwa tasa ba dole ne a samu waɗansu abubuwa na karama ba. Da yi ma in ba a yi wasa ba za a ɗan ruwaito waɗansu abubuwa na wasannin yaranta a cikin tarihin rayuwarsa. To amma daga ƙarshe sai ya juya ya zama mutum na Allah, tunda littafi ya gudana a kansa, ya kuma zama abin da Allah ya shirya ya zama. To amma in aka ce wannan annabin Allah ne musamman, to zai wahala tun daga wato samun cikinsa, haihuwansa, abubuwa da yawa sai sun faru wanda suke nuna dai wannan yana tare da inayar Allah. Wani mutum ba kowa ke samun irin wannan abin ba, da alama tun da yarantarsa wannan wani abu ne. To irin wannan ai a duniyance ma, harkar duniya ma waɗansu na ije musu, Allah na ije musu irin wannan. Ka ji wani mutum mashhurin mai kuɗi ne ko mashhurin wani mai mulki ne, in ka ji tarihin haihuwarsa da rayuwarsa ka san, sai ka ce na san arina. Eh, ma'ana alamomi sun nuna cewa lallai wani babban aya ne daga Allah ya iji. To shine ma da yake cewa min zalika ma zahara min al-ayati inda maulidihi.
نعم، وما حكته
Abubuwan da suka faru lokacin haihuwarsa.
وما حكته أمه.
Da irin wato ya ce lokacin haihuwar, to kafin haihuwar, tunda ya ce wa ma hakatu ummuhu, da abin da mahaifiyarsa ta hakaito ta ba da labari kenan. Ma'ana wato lokacin da take ɗauke da cikinsa sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwan da suka gudana abu ne wanda yake in za a ɗauke shi a yi bayani to sai dai a ci gutsutsure shi sai kuma yadda ya zo. Amma dai aƙalla an hakaito ta ce lokacin da take ɗauke da cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wato aka ce masa in kin haife shi ki ce a'uzuhu bil wahidi min sharri kulli hasid. A'uzuhu bil wahidi min sharri kulli hasid. In ki haifi wannan yaro ki sa masa haka. Kuma shi Abdul Muttalib, mahaifin mahaifi sallallahu alaihi wasallam, ai ita Nana Amina ita ta gaya masa da take ɗauke da cikin nan nasa, an gaya mata in ta haife shi ga sunan da za ta ba shi. Ba wai shi ne da kanshi ya tsaga sunan ba. In a haife shi to ga sunan da za ki sa masa. Kaga yanzu nan ya zamo ya yi kama da takwararsa, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Allah ya tsaga masa suna, haka nan manzo Allah, Allah ne ya bashi suna. Kuma ai duk ya zo a cikin Attaura, Linjila, Zabura duka, ko ya ji min ba'di ismuhu Ahmadu. To duka wannan wato irhasat ne wanda suka zo kafin zuwan manzo Allah. Mahaifiyarsa ita ta faɗi wannan, ta ce ga abin da aka ce masa in ta haife shi ta faɗa. Ta ce wa man hadara
ومن حضره من العجائب.
Wato abin da malam ke so ya kawo mana yanzu abubuwa ne wanda suka bayyana, wanda kowa ma ya gansu ne, ita ma mahaifiyar nasa kanta ta gani ne. Sannan waɗanda suke wurin lokacin da aka haife shi, kowa da irin abin da ya gani.
To su malam ke so ya hakaito mana a cikin wannan karatu wanda suke dilala zuwa ga nubuwa na manzo Allah da kuma risala ta sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وكونه نعم. وكونه رافعا رأسه عندما وضعته.
To an haife shi lokacin da ya zo duniya, ya fito daga cikin mahaifiyarsa, saɓanin kowane yaro, shi ne ya fito daga cikin mahaifiyarsa kansa na sama ne, saɓanin yana ƙasa. Shi ne ai Imamul Busiri ke cewa ko rafi'an ra'sahu wa fi zalika rafi ila kulli sudadin ima'u rabiqan tarfahu samaa wa marma aina ma sha'anuhu ulul ala. Da aka haifi sallallahu alaihi wasallam idon sa na sama ne, wato kansa na ƙasa, idon sa na sama, ma'ana an ce ya faɗo ne haka kamar haka yana mai sujada, haka ya fito daga cikin mahaifiyarsa, kuma babu maganar jini da ƙazanta a cikinsa. Sallallahu wannan duka ya isa aya wadda dilala ne ga duk wanda Allah ya nufa da shiriya tun daga nan. Ko wannan kawai aka tsaya, in annabi bai zamo annabi ba ne, to zai ku zama wani abu ne a duniya. To balle alama ce wacce take na annabta, ma'ana wani aiki, wani babban ɗan aikin Allah, saƙon Allah ya zo zuwa ga duniya baki ɗaya. Saboda haka abubuwan su sai su zamo saɓanin sauran na sauran mutane.
شاهسا ببصره إلى السماء.
Ka gani ko kuma idonsa na kallon sama, yana kallon ajaibu qudratillahi tabaraka wa ta'ala.
وما رأته من النور.
Da kuma cewa mahaifiyarsa wato da ta haife shi, an gane ko, a mara'atu abin da ta gani na daga haske.
نعم، من النور الذي خرج الذي خرج معه عند ولادته.
Na'am.
الذي خرج معه عند ولادته.
Wanda yake daidai lokacin haifuwar nasa, fitowar nasa zuwa ga duniya, mahaifiyar ta gani na daga haske.
نعم. وما رأته إذ ذاك أم العثمان.
Da kuma irin abin da Ummu Usman ibn Abi al-Asi ta gani min tadallin cewa taurari sun yi ƙasa ƙasa, sun zo su yi tabarruki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo su yi masa tariya da maraba.
من النجوم.
Wato watannin da ake ganin su can sama ƙololuwa, sai ga su sun yi ƙasa ƙasa. Wa'annan duka abubuwa ne wanda ake ganin su yadda kaga ake ganin wata. Ba dole ne wanda ke wurin ke ya gani ba, amma wanda Allah ya so ya gani zai gani, kuma ya gani din.
نعم. وظهور النور عند ولادته.
Da kuma fitowar haske lokacin da an ce sai da haske ya cika ɗakin, tamkar waɗanda ke ɗakin ma ba sa ganin junansu saboda ƙarfin hasken.
حتى ما تنظروا إلا النور.
Yau ka gani ga ba sa ganin komai, su da su ya su ya su, sai dai haske kawai suke gani.
وقول شفاء أم عبد الرحمن بن عوف.
Da kuma faɗin wata mata ana ce mata Shafa'u, mahaifiyar Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf.
نعم.
Wato ita ce ainihin wanda za a ce kamar ta yi ma mahaifiyar ma'aiki unguwan zuma, ita ta tari ciki ɗin.
لما سقط صلى الله عليه وسلم على يدي.
Ga abin da ta faɗa nan ko?
نعم.
Wato lamma lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin mahaifiyarsa ala yadai, kai ko ba haka ta fito ba, ya faɗo ne akan hannuwarsa, idonsa na ƙasa, kansa na ƙasa, idonsa na kallon sama.
سقط صلى الله عليه وسلم على يدي.
Shine rafi'an ra'suhu ko kuma ramiqan tarfuhu sama.
واستحل.
Eh, wastahalla. Da ta yi sai to in aka ce istahalla, wato kaman wato ba makawa ne jaririn an haife shi fito sai yayi wani ƙara. To shi ƙarar nasu sallallahu alaihi wasallam ba ƙara aka ji yayi ba, an ji ya ce ne wato
سمعت قائلا يقول رحمك الله.
Yawwa, da ya faɗo suka ji kaman yayi ƙara, sai kuma suka zo murya na ci wani murya na cewa rahimakallah. Ma'ana ai da ya faɗo shi attishawa yayi, da ya attishawa sai ya ce alhamdulillah. Da ya ce alhamdulillah, sai mala'iku suka ce mishi rahimakallah. Ita Shafa'u ce ta faɗi wannan. Shine Imam Muslim ke cewa mene? Wa shafatta bi qawliha. Yawwa, a shammatatul amlaku iz wada'atu. Wa shafatta bi qawliha Shafa'u, mala'iku sun masa gaisuwa, shine shammatatul amlaku. Abinda ake ce mashi wato tashammuti shine mutum yayi attishawa ya ce alhamdulillah, kai kuma ka ce mashi yarhamukallah. Shi kuma ya sake mayar maka gafara Allahu lana wa lakum ko yahdikum Allahu wa yuslihu balakum. To manzo Allah yana jariri a bakin shi aka fara jin wannan.
وأضاء لي ما بين المشرق والمغرب.
Eh, mahaifiyar ta ce, ko ita Shafa'u ta ce, lokacin da ya faɗo daga cikin mahaifinsa ya fito, sai na ga gabas da yamma ta cika da haske ga baki ɗaya.
حتى نظرت إلى قصور الروم.
Ta ce ko kuma a mahaifinsa ta ce hatta nazartu ila qusurir Rum, sai da na ga kangon wato fada na Rum, fada na Rum.
قصور الروم.
Ka san haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun zo a cikin tarihi da yawa cewa wata walad bushral hawatifi an qad wulida al-mustafa wa haqqal hanau, ko ba haka ba? Sannan kuma rafi'an ra'sahu wa fi zalika ar-rafi ila kulli sunan ima'u rabiqan tarfuhu as-samaa wa marma ayna man sha'anuhu al-ulum al-ala'u. To duka irin wannan. Sai kuma can da malam ke cewa wato haske ya cika ɗaki, ita Shafa'u ta ce sai da na ga katangar Rum. Shine malam ke cewa wata ra'ar kusuru Kaisar bin Rubi ko yaraha man daruhul badaha, tara'at kusuru Kaisar bin Rubi yaraha man daruhul badaha. Sai da ya zama na mutanen Makka sun hangi Rum, wanda dai ya san Rum ne, sun ga wani abu kamar majigi ya fito haka, ga wani irin fada suna kallo. To alamar mulkin Rum ya ƙare kenan, mulki ya dawo Hijaz, duniya ta dawo Hijaz. Wani ɗan saƙon Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke riƙe da duniya yanzu shine ya fito. Saboda haka kowa ya ga Rum, sannan kuma za a ji ta rushe. An gane ko?
وما تعرفت به حليمة.
Yawwa, a wannan lokacin sannan kuma ta ce wannaru hamidatul anfasi min asafin alaihi wan nahru sahil aini min sadami, ko ba haka ba? Wa sa'a sawata an gabat buhayratuha wa rudda wariduha bil gaizi hina zami ka anna bin nari ma bil ma'i min balal huznan wa bil ma'i ma bin nari min daraj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi akwai ruwa a garin Sawa wanda ke tsakanin wato Sham da Baitul Maqdis. Wato ruwa ya ce buhairatu ba ƙaramin ruwa ba ne, babban ruwa ne. Sannan akwai wuta da ake bauta masa a Farisa, shekarar wutar 1000 cif ana bai taɓa yin ƙasa ba, ana hura shi. Take wancan ruwan da suke amfani da shi suke sha ya kafe, wutan kuma ya mutu. Shine ba da cewa abin sai ya zama kamar an ɗibi ruwan ne an kashe wutan duka kuma a wurin. Shine ka annabin nari ka annabin ma'i ma bin nari ka annabin nari bin nari ma bil ma'i min balal huznan wa bil ma'i ma bin nari min daraj. Sai abin ya zamo aka sai haka duka wannan labarin daga Shafawa aka same shi.
وما تعارفت به الحليمة.
Ta'arrafat bihi Halimatu. Sannan dama ya ce maka ma zahara min al-ayat inda mawlidihi ko wa ma hakatu ummuhu wa man hadarahu min al-ajaib. Abu uku kenan. Abinda yake an gan shi ne kawai, abin da mahaifiyarsa ta gani da abin da waɗanda wurin suke wurin lokacin haihuwar manzo Allah duk suka gan shi ko. Sai ya ce mene?
نعم، وما تعرفت به حليمة.
Da kuma irin abin da Nana Halima ta faɗa lokacin da ta ɗauke shi. Ai kamar yadda hikaya zo kwanan baya ko sun zo garin Makka suna neman jariran da za su shayar, bata samu jariri ba, ta je ta ɗauke shi don ta rasa. Duk masu shayarwa sun ƙi su ɗauke shi in an ce musu maraya ne, suka ga ba za su samu komi ba. Ta yi shawara da mai gidansa, mai gidanta, ta je ta ɗauko shi, suka kama hanya. Sannan akan hanyar tafiya shine ma'anar da malam ke cewa wa ma ta'arrafat bihi Halimatu, da abin da Nana Halima ta faɗa, wa zawjuha, da abin da mijinta ya faɗa. Sai malam ya ce zirahu, ma'ana masu rainonsa Nana Halima da ita da shi mijinta su ne masu rainon manzo Allah ko?
نعم. من بركته.
To abin da aka ciro a baki su lokacin da suka ɗauke shi suna tafiya, an ce sun fita bayan gari bayan duk akaliyar da ya faru, sun ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kama hanya, sai dokinta ko jakinta da ta zo da shi da kuma wani tsohon tunkiya ko tsohon raƙumi ko tsohon saniya wanda ba sa samun nono, suna ce mashi share, wanda babu nono a jikinsa. Suna ɗaukar shi dai jaki ya canza, lafiya ya haushi, sutura ya haushi, haske ya haushi, albarka ya haushi. Shikenan nan da na jaki ya canza ya samu lafiya sai tafiya. Har sai suke cewa "Oh, wannan ba jakin ne da muka zo da shi wani ko ta canza wani jakin ne a garin Makka?" Sai ai jakin ne da ta zo da shi. Ce to yanzu ka ai ba mutane ne kawai akan shi ba, haske ne a kansa. Saboda haka to me ya same shi ne? Sai take cewa ita na Halima da suka je gida sai ya zamana in sun je Wajen kiwo dabbobinsu, wato su a ƙasarsu Banu Sa'ad wuri ne mai farin gaske. Sai dabbobi su fita da yunwa su dawo da yunwa, amma ita dabbobinta bai wuyar da su fita kiwo za su dawo a ƙoshi. Sai mutanen gari na cewa wai ba kwa ganin inda dabbobin su Bintu Abi Zu'aibi suke zuwa kiwo ne? Ku riƙa zuwa mana, ya muke muna biyan kula dan kiwo, kuna dawo mana da dabbobi ramammu kullum. Ku riƙa zuwa inda dabbobin su ke zuwa kiwo mana. Sai su fita tare, sai su dawo ba komai, su kuma su dawo a ƙoshe. To ai abin albarka ne ma, inaya ne, kullu amrin ta'dibihi to qulabu al-a'yan fihi wa ta'jibu al-musara. To abin ba wai haka kawai ba ne, inaya ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake kan manzon sa sallallahu alaihi wasallam, wanda ba wai sai da ya girma ne wannan inayan ya zo ba, ya tashi ya zo a cikin shi ne, ya tashi a cikin shi, kuma a cikin sa ya rayu, a cikin sa ya tafi, kuma a cikin har yanzu inayan na nan. Duk abin da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
من بركته.
Eh, da abin da ta faɗa daga albarka, maimakon su kwana da yunwa sai ga su dabbobin su, wato ta ce sai a matsa wannan tsohuwar tunkiyar nasu mata biddu bi qatrati, ko ɗigon nono ba za ta, amma ita har tana ihu amma ɗigo ba zai fito na nono ba. Su ma sun san ba zai fito ba, sai dai raja'i kawai, domin ba su je kiwo sun ci sun ƙoshi ba, ina kuma nono zai fito? To saboda haka, amma da ta ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya zama na hantsan su duk yana cike. Eh, nono ka har kyautar da shi suke yi, shine abincin su na wannan lokaci.
ودرور
Har kyautar da shi suke yi, shine wadurari labaniha.
نعم.
Da kuma
ودرور لبنها له.
Da kuma yadda nononta, nonon dabban nata yake fitar da nono, nono yake bubbuga daga hantsansa.
نعم، ولبن شارفها.
Da kuma wato ita kanta nonon ta take shayar da manzo Allah, ai shine Imam Bukhari yake faɗa ko, ya ce Allahu akbar, ya ce hasab al-aish indaha ba'da mahli ko izgadalin nabiyyi minha jisa'u ko wasaqatu, sai ce mene, hasab al-aish indaha ba'da mahlin izgadalin nabiyyi minha gaza'u ko wasaqatu min ali sa'd fatatun wasaqata wasaqatu min ali sa'd fatatun, sai ce mene, wasaqata wa baniya sha'u ko. A ƙarshe asba, to wannan asba shi wannan ijafa fa amsal ba ya sha'inu wala ashfa'u, wannan daban. Sai ce wannan wasaqatu min ali fa'atin min ali sa'adin fatatu, wasaqatu wa baniya sha'u. To shine da ta shayar da manzo Allah, ita ma albarkar shayar da annabi Allah ya shayar da ita, sai nono ya zamo nonon ta kullun cikin ruwa, dabbobin ta hantsan su cikin nono, albarkar shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi, sai ya zama wannan albarka na binta. Ba maganar zuwa kiwo a ci ciyawa ba ne, nonon ba na ciyawa ba ne, ba na fita kiwo ba ne, nono ne na inayan Allah zuwa ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
وحزب غنمها.
Ka gani ko, hasabal aishi inda ha kenan, wa hisbi ganamiha, sannan ga yalwa, ga koshi, ga kiba, ga mai, duk na dabbobinta in sun je kiwo. Ma'ana Allah bai yi abin dabbobin suna daure ba, su dai fita kiwo. Su je dai kansu na ƙasa, za a ga kaya suna cin ciyawa, sun san irin ciyawar da suke ci. Da abin ai magana da su ne za su gaya wa mutane abin da suke ci.
وسرعة شبابه.
Sannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka wannan siyara ya tabbatar da wannan. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah ba a taɓa haɗa shi da sa'ar rayuwarsa. Tun da ya zo duniya wata ɗaya, wata biyu, uku, huɗu, biyar, za ka zaci shekararsa ɗaya da rabi. Na basira, na kyan jiki, na har wasa, har irin ɗan kai komo na yaranta. Manzo Allah nasu ba irin na yaro ba ne, ba irin na ƙananan yara ba ne. Yana ɗan wata ɗaya kamar ɗan wata shida bakwai, ya kai haka kamar ɗan shekara, ya shekara ka ce shekarar shi biyu, ya biyu ka ce shekarar shi uku. A haka rayu, haka ya rayu. Wa husnul sha'ani, da kuma kyawawan sha'anoninsa.
نعم، وما
Allah da iko sai lakana mai ita na Halima, wato kwata kwata ba ta bari ya fita kwata kwata. Eh, duk yaran abokan an ce tare da wata mace aka goya su, an gane ko, wadda ake ce mata Shema'u ɗin nan, wadda aka kama ta a wajen yaƙi. To sai ya zama na wata rana ita Nana Halima ba ta barin manzo Allah, kullum ta shayar da shi, ɗakin ta dai tare da koma ya yake nan ne wurin kai kogon shi, ba ta bari fita. Wata ran sai aiki ya ɗauke mata hankali, sai ta fita.
To me yasa ba ta bari ta fita? An cin ƙasar nasu zafin rana ne ƙwarai da gaske. To su kuma ga abubuwan da suka gani na albarka, sai zama ita ma idonta ya koma kan yaron nan. To shikenan sai ta sa masa ido. Wata ran sai Allah ya ɗauke mata hankali don wani karatu ya zo. Sai ta bar shi, ta ɗauke hankali, sai ta yi waje, sai ya waje ya fita, yana fita da ihunta da komai ta bi shi. Zafin ranar da take faɗi da ta fita, da ta je ta ɗauko, sai ta ji ba zafin ranar. Subhanallah, menene haka? Sai ita Shema'u ta girme shi dama, ta ɗara ma'aiki a shekaru. Sai ta ce, mama, ai kullum haka yake, inda ya fita, inda mun fita da shi ba mu jin zafin rana, shi yasa ba mu so mu fita ba tare da shi, kullum muka fita. To ka gani shine sai zamana An gane ko ma jara da abin da ya gudana min al-ajaib, na daga abubuwan ban mamaki ne laita maulidi a daren haihuwarsa, min irtijaji iwani Kisra.
وحسن نشأته. عجائب ليلة مولده من ارتجاج إيوان كسرى.
An gane ko? Wa bata iwani Kisra wa huwa munsadi'un ko ka shamli ashabi Kisra lay ghayra multa'im. Shine irtijaji iwani Kisra, wato bugawar gini, sai da ginin Kisra, wato fadan ya motsa, wanda na Anusharwa din, sai da ginin ya motsa, an ce sai da ma ya rushe gaba ɗaya. Ka gani ko? Wasu kudu shurfati, sai da tsoron ruwan da suka yi irin kamar mimbari ko wani abu ne wanda ke nuna girman sarauta da mulkin duniya, sai da ya rushe.
وسقوط شرفاته. وغيظ البحيرة.
Ruwansu kuma sai da ya kafe. An gane ko? Wasa a sawata an gadar bahairatu hakinan. Bahairatu dabariyata, sunan wurin da ruwan yake kenan.
Dabariyatan. نعم، وهمود النار فارسة.
An gane ko? Wannan hamidatul anfasi min asafi huznan alaihi. An gane ko? Huznan alaihi. Sai da wutan Farisa kuma ya mutu ya ɗauke. Wa kana laha alfu shekara 1000 wannan wuta ana hura shi, lam tuhmad, lam tahmud, ba taɓa mutuwa ba sai da daren da aka fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ألف عام لم تهمت. نعم، وأنه كان إذا أكل مع عمه أبي طالب.
Kuma da manzo Allah ya fara girma, ya fara tashi, bayan ya dawo daga wajen Nana Halima, ya dawo gidansu, Allah ya mahaifiyarsa wafati, yana hannun kakansa ya rasu, yana hannun Abu Talib. Sai ya zamana za a kada ma'a an ce su al'adar Larabawa ne, in za su ci abinci sai tara 'ya'yansa, su Ja'far, su Aliyu, su Hamama, su Ummu Halin nan da ake faɗa ai Isra'ila daga ɗakin ta, da kuma su duk sai tara yaran da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wato shine zai zama kaman bare a cikin su, ba shi ya haife shi ba, amma tare suke cin abinci, da kuma ita ainihin Ummu Ɗalibin din, mahaifiyan wato matan kenan, wato ana ce mata Ummu Ɗalibin, da shi ɗalibin ma shi kan duk tare suke cin abinci.
أكل مع عمه.
Suka ce in dai manzo Allah na nan suka ci abinci tare da shi, wa huwa sagirun shafi, yana ƙarami amma za su koshi.
وهو صغير شبعوا. وروا.
Kuma za su ci, in ruwa aka ba su ko nono, kowa ya sha zai ji ya koshi.
نعم، فإذا غاب فأكلوا
Amma da manzo Allah ya yi tafiya ko baya nan ko an fita da shi zuwa wani buƙata, fa aka suka ci baya nan, lam yashba, ba mai koshi a gidan.
فأكلوا في غيبته.
Mama, ni yunwa nake ji, a ƙara mu ni yunwa, ga idan sun nuna koke koke kenan. Amma manzo Allah yana nan, kowa zai ci abinci ne kawai ya tashi ya wuce abinsa.
وكان سائر ولد أبي طالب يصبحون شؤسا.
An ce kuma sai su kwana a ɗaki ko a gida ɗaya, yusbihuna shu'usan. In sun tashi da safe, al'adar mai bacci, musamman wanda dai zai kwana yana bacci, ai ka tashi ka gan shi ai ya mutsa za ka gan shi ko? An ce to wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ci, shi da ya tashi baccin ya fito wanka ne, datti baya hawansa, gashinsa baya ya mutsewa, rigarsa baya ya mutsewa. Sallallahu alaihi wasallam.
ويصبح صلى الله عليه وسلم ثقيلا.
Zaka da ci ya fito wanka ne da hilan, kaga yana kamshi kamar ya shafa mai tahilan, idan shi ka kalla kamar ya sa kwalli.
نعم، قال الأم أيمن هذا.
Wacce ta rage shi hadidatu, an ce ita Ummu Aymana sunanta Baraka, wato baiwan baban shi ne ya iyanta ta kafin ya koma zuwa ga Allah. An ce ita ce kawai abin da ya gada gun baban wadansu wani ruwaya, wato ana ce mata Ummu Aymana, har manzo Allah yakan ce mata anti ummi ba'da ummi, ke ce mama na bayan mama na, kuma bai wasu ce ya gaje ta, bai wato Sayyidina Abdullahi. Wato ita ga me ta ce, ita ce
ما رأيت صلى الله عليه وسلم شكا جوعا.
wannan ya zo a cikin hidaya da yawa. Manzo Allah na shan nono, manzo Allah na cin dabino, manzo Allah na cin ƴan abubuwan da ba za a rasa ba. Amma lokacin ma in ɓanɓani, an ce wasu yara sun ce haka manzo Allah ke ci abinci. Ko ya gani? Haka yake ci abinci, zai ɗauka ne haka ɗaf, ba kai ba gashi tebur. Haka yake cin abinci ga su, haka yake tsaya ya ɗauki abinci, tsinta kawai ke ɗaya biyu sai ya tashi ya ba su. Haka yake. Kuma wani abin mamaki, idan yana jin yunwa, yunwan ya kai, Ba wanda ya taɓa ji a duniya manzo Allah ya ce ina jin yunwa. In ma yunwa ta zo, bashariyar ta motsa, ya shigo gida sai zai ce da ba ku da dan wani abu nan, amma bai ba dai ce ina jin yunwa ba. Kai ma ka koya.
نعم ولا
Sifa ne na karamci. Eh, kai ba ku gaba abinci ba ne, to ai ta san kana jin yunwa ne.
ولا عطشا.
Eh, sannan manzo Allah bai taɓa cewa shi yana jin kishi ba, ba a faɗa ba a ce maka baya jin kishi, bai taɓa dai faɗa ya ce na wanda ya sa haka, kamar kana kuka kukan Allah ne ai. Yau kamar kai kuka da Allah ne, bai shi bai sani ba ne ya sa maka.
نعم. صغيرا نعم.
Nemi dai abinci ka dan toshe wannan.
صغيرا ولا كبيرا.
Tun in ji Ummu Aimana ke faɗan wannan, kaga sai yasa sai ya ce tun farko ya ce hadinatu, wacce ta raini manzo Allah. Shi yasa yake ce mata anti ummi ba da ummi, ke mamana ne bayan mamana, ke ce mamana bayan mamana. Na'am.
ومن ذلك حراسته السماء بالشهب.
Har yanzu sai ka ce min zalika, ma'ana min alamati nubuwwatihi wa risalatihi kenan. Ko kuma min ma zahara min al-ayat inda maulidihi kenan. Wa min zalika, yana cikin abin da ya bayyana hirasatu samai.
حراسة السماء بالشهب. حراسة السماء بالشهب.
Kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aljannu shedanu suka hau sama su ji aike da Allah ke ma annabawa, sai su zo ƙasa su gaya ma bokaye, sai su ce kaza zai faru, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk gaskiya ɗaya su ƙara ƙarya tara goma. To sai su zo su ba mutane labari, da an ga gaskiya ɗaya ya faru, duk abin da suka faɗa sai a yarda da shi, a ta girmama su, duk abin da suka ce sai a yarda. To da manzo Allah Allah ya aiko shi, sai ya zamana wannan ya tashi. Ai ayoyi daban-daban sun zo ko daga cikin su akwai wanda ke cewa inna zayyana sama'a dunya bi zinatil kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-ali wa yuqzafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib illa ma hadifa al-haqqata fa'atba'ahu shihabun saqib. To kaga wannan duka ya nuna gaskiyar da manzo Allah ya zo ba sa iya tasiri. Har a wani wuri zaka ji su aljannun da kansu na cewa wa inna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' ilana yajid lahu shihaban rasadan. Saboda haka a tunda manzo Allah ya zo, malai ya ce cikin alamomi da kuma mu'jiza da girmamawa na manzo Allah da ya zo duniya, sai ya zama da shaidanu aljanu Allah ya kare sammai, ba za su iya zuwa su saurari abin da ake gaya masa ba.
نعم.
Wa mana ahum istiraqa sami, aka hana su satan ji.
نعم.
Wa ma nasha alaihi min asnam.
وما نشأ عليه من بغض الأصنام.
Mutum da manzo Allah ya tashi yana ya tashi a raye baya son gumaka. Eh, lokacin ba a bashi addini ba, baya son gumaka.
نعم.
Baya salihan bayan Allah ba, sai na Aliyu karamallahu wajahu, ai wannan ya isa aya. Shi mahaifiyarsa suna bautan gumakan su Ummu Talib din kenan, amma idan lokacin da ta haifi cikin ma sai na Aliyu radiyallahu ta'ala, in ta zo za ta duka, sai ta ji cikin ya tokare ta. Bata taɓa yi wa gunki sujada sai da Ali na ciki. Bata taɓa masa gunki sujada sai da Ali na ciki, kuma daga nan an bar abin ke. To ina ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka shi sai ya zauna, manzo Allah tun da ya taso an sanya masa ƙin gumaka, sannan wal
والإفة عن أمور الجاهلية.
Ga kamewa, duk abin da suke aikatawa na jahiliya manzo Allah baya son shi, kuma yana kyamar shi, ya kuma kame da aikata.
نعم.
Bai da tarihi guda ɗaya kamar yadda karatu ya zo jiya, wani abin da ya faru wanda wani zai zo ya ce maka yanzu nan sai ka ga wani ya zo abokin karatun abokin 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 karatun ku ne, zai ce mashi wane na gajiya gajiya, ya ce ah, kafin lokacin da muke zuwa wuri kaza yawo kaza kaza da kaza kaza, kaga ya gwaba maka ya tuno rayuwa, ya ce kun yawo kun yi kaza kun yi kaza. Manzo Allah bai da wani ƙaryanka, manzo Allah bai da shi. Ko wasan ƙasa na yara manzo Allah bai yi shi ba. Eh, wasan ƙasa manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya so ya raba yaro da wasan ƙasa to ya zalunce shi. Shi abokin mu'amalar shi ne, ba su daɗe da rabuwa tare ba. Eh, ka fashe wasan ƙasa ka tara shi ka gaji a unguwarku. Eh, su za su baje maka shi, ba su da wurin wasa da ya wuce wurin. Ya ce abokin mu'amalar shi ne, ba su daɗe da rabuwa ba, so ka ƙyale shi wurin wasan sa ne. Eh, to kowanne manzo Allah shi da ka gan shi, wato alama da ya tashi kullum irin yadda ka san wato kamar yaro ya fara tashi ya kai shekara 7, 8, kaga ya san mahaifiyarsa sosai, ya san mahaifinsa sosai. Allah da ikonsa sai ya ɗauki rayuwarsu. Duk gatin da wani zai mashi sai ya yi kwanaki da watanni, kullum gashi za ka gan shi shiru, ko da baya kuka sai ka ga alaman maraici tare da shi. To da Allah haka ya tashi, shiru yake tashi, baya Sannan kuma bai daɗe rabuwa da zikirin da ya ta yi a cikin cikin shi ba, bai gama aiwatar da su ba. To saboda haka manzo Allah da ya tashi sai ya zamana shi duk abubuwan jahiliya baya yin su.
نعم.
Wa hasahu Allah bihi min zalika, da abin da Allah ya keɓance shi ya kuma kiyaye shi hatta fi sitrihi.
وما به من ذلك. وهماه. في ستره.
An gane ko?
في الخبر المشهور.
Wato shi yasa tun da ya tashi sai ya zamana da ya kai wasu ɗan shekaru kullum, musamman da ya shekaru daga shekarun da ya auri Nana Hadija, bai da wurin zama sai kogon Hira. Nan ne wurin zaman sa, sai ya je zauna ta zikirorin shi abin da Allah ya lakana masa. Baya shiga mutane sosai sallallahu alaihi wasallam, baya mu'amala da mutane. Mu'amala da mutane in yi yawa hana ibada yake, cutarwa yake, baya amfanarwa. Ya zamana kana da lokacin su wani lokaci, kana da kuma sauran lokaci naka. Ba ya zamana dukkan lokacin ka ka shagaltar da shi cikin hidima da mutane ba ne. To za ka rasa wani abu tsakaninka da Allah, ko da mu'amala da mutanen ya zama na hidiman Allah ake yi, to ka samu naka tsakaninka da Allah kai kadai.
في الخبر المشهور.
Na?
في الخبر المشهور.
Yawwa, abin da ya zo a cikin hadisi shine habarin mashhur ko kuma labari wanda yake mashhuri.
عند بناء كعبة.
A lokacin da za a gina Ka'aba, an ce manzo Allah na da kamar shekara 35 haka ya faru. Kaga hadarin ruwan annabta ya fara haɗuwa ke. Eh, shine wato yana kamar shekara ta lokacin da Quraysh suke sake ginin Ka'aba. To al'ada sukan yi ƙungiya ne, ni da malamin nan sai mu je mu ɗauko dutse ko yashi, muna hirar mu har mu kawo wurin Ka'aba. Suna ɗauko ƙasa da bulo na gini. To haka suke, sai zama da shi da babbansa ne Sayyidina Abbas. Su biyu suke yi. Wato to sai zama na abin da suke yi, idan mutum ya je ya ɗauko dutse, zai ɗauko na ginin Ka'aba, sai ya cire gyautarsa, tufafinsa, don ba su sa wando, sai ya cire izarinsa, sai ya gamo da shi. A nan suke ɗaukaka ko ya hamilu na azaran ko ala zuhurihim ko, sai ya ɗauko wato dutse a nan kafaɗa. Ko yanzu kaje kana zuwa hanyar ƙauyukan Saudiya, za ka ga suna ɗaukar kaya a nan. Amma muna da ƙabilu da suke ɗaukar kaya a nan ko. To shikenan, zala da ya taso yana wannan lokacin, sai sun je sai su kwance abin nan nasu, sai su gamo da shi. Sai mutum ya kusa gindin Ka'aba, sai ya cire zanin, sai ya ɗan rufe gaban shi, sai ya je ije dutsen, sai ya koma. Kaga suna tafiya tsirara kenan. To manzo Allah lokacin da za a yi wannan karon farko yayi haka zai kwance gyautar, sai faɗi sumamme. Sai faɗi sumamme, suna tare da Sayyidina Abbas.
نعم. إذا أخذ
Da ya farfado shine malam ke cewa A sai ce wa ma hasahu bi zalika wahimahu wahama wahimahu hatta fi Har a cikin sutura, fil habaril mashhur, a labarin da yake mabayyani, inda bina'il ka'aba, lokacin da ake gina Ka'aba, idza akhadha izarahu liyaj'alahu ala Yana so ya ɗauki dautarsa ya ɗora akan kafaɗansa, liyahmil alaihi hijarata, don ya ɗauki dutse akan kafaɗan nasa.
إذا أخذ إزاره. في الخبر نعم. ستره. آتقه. ليحمل نعم.
Wata arra, ya so ya yi tsirara, fasa
فسقط إلى الأرض.
Hatta radda
حتى رد إزاره عليه.
Sai ji ana cewa aurataka, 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 aurataka. Sai ya tashi.
فقال له أمه ما بالك.
Lokacin ba ba shi annabtar ba, manzancin ba ta zo ba. Sai na Abbas ya ce masa, me ya same ka ya ibn Ab, ya kai dan babba na, me ke faruwa? Sai ce
نعم. فقال له أمه ما بالك.
An ce mu kakkai da kai tsirara, fa in to ga yana fa inni nuhitu an ta kakkai tsirara. To dole da bai ci gaba da ɗauka ba, don ba zai ɗauku ba sai an sa, don za a ji ciwo. Za a ji ciwo. Shikenan sai an ce wai shi sai na Abbas bai da ya ga mu kowa ba, kada ce ya haukace. To wani ya ce an mashi magana, yana nufin mala'iku na magana da shi kenan. To kuma su din ne suke magana da shi. Amma shi lokacin ai maganar hayaniyan ma bata fara ba tukunna ko. To amma sai manzo Allah shi aka gaya masa, ai nudiya, an ce a ce Allah, manzo Allah ya ji kira a duniya, wannan ne na farko. Nudiya, sai ji an kwalla masa kira, ya Muhammad, aurata kakkai da kai tsirara. Eh, mai da tufafin ka kai dai ka ba su su ta yin nasu. Wannan shi yasa ma ne ce wato yana cikin siyara, ba wani mai rubutun siyara da ba zai rubuta wannan ba. Mashhurin labari ne shi manzo Allah ba wanda an ce hanna na Aisha tana cewa ita ba taba ganin al'auran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ta taba ganin al'aurarsa ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi shi a haka. Kai ma an koya ma ka kasa ne. Wa min zalika, yana daga wancanan ka izlalullahi lahu bil gamami fi safari, lokacin da yake tafiya, wato sai ya zamana inuwa na masa girgije, baya shan rana, sallallahu alaihi wasallam.
إذلال الله له. وفي رواية
Ya zo a cikin wani ruwaya cewa na Hadija Wani sa'aha, da ita da ‘yan aikinta mata.
أن خديجة نعم ونساءها. نعم.
Ra'aynahu lamma qadima wa malakani yuzillani.
لما قدم وملكان يزلانه.
Lokacin da ya dawo Sham fatauci ya nufo gidansu, sai suka ga mala'iku, wato wasu halittu suka gani a sama suna rufe da shi yana tafiya. Duk lokacin fa annabta ba zo ba, yana da shekaru 20 da wani abu ke.
فذكرت ذلك لميسرة.
Ita na Hadiza da ta gani abin sai ya ba ta sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan a wannan ruwayan kenan. Sai ta ce Sai ta ce masa, sai ta ce wa Maisara, wannan bawan nan nata wanda suka tafi Sham tare, suka ce ai mutumin ka fa da kuke dawowa mu mun ga kaza.
فذكرت ذلك لميسرة.
Sai ce mata aya haka muka tafi, ba ma shan rana tunda muka tafiya, inda ina tare da shi ba rana. Eh, za ka ga abubuwa a sama kamar tsuntsaye sun rufe rana, haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai ya ƙara mata da irin abubuwan da ya faru da kuma labari inda suka je kafin su ko kuma suna tafiya a daji suka sauka a gindin bishiya wacce take ƙonanniya matacciya. Manzo Allah da dan kwanciya zai yi bacci, sai ga kawai ta, sai ka ce kaman irin zanen kwamfuta da ake yi, an zana bishiya yanzu yanzu a mashi ganye a mashi ganye, kawai sai ganye na fitowa, itace na canzawa, tana rikida, ta zama ɗanya shatab, kawai sai ganye sai 'ya'yan itatuwa. Manzo Allah na kwanciya wurin. Shi kenan sai wani baruba ne ya kira shi, ce zo da ya kira shi Masara. Manzo Allah na kwance, ce wancan wane ne muke? Sai ce ai wane ne wani. Ce to ka kira da shi, ka kula da shi, annabin ƙarshen zamani. An ce shi Maisara lallai har tabbas tarihi ya zo ya koma ga Allah, annabi tabbata zo ba. Eh, ya rasu. Saboda haka ba bai samu, Allah bai bashi wannan falala na ganin manzo Allah yana annabin Allah har kuma ya zamo ya rabbata da kujera ta sahaba ba. Ya Allah ya koma zuwa ga Allah. Sai ahbaraha.
نعم.
Sai ba ta labari annahu
فأخبرها أنه رأى ذلك منذ خرج معه في سفره.
Tun da suka fita haka suke tafiya, shi ya ga wannan sosai.
نعم.
Rana ke rufe shi, ba sa tafiya cikin rana.
وقد روي أن حليمة
Ita Nana Halima, malam ya koma baya kuma kenan, don labarin dole ne wani lokaci wani abun ne zai zo a kawo shi, sai wani ya taso a sake kawowa.
نعم.
Ya ce ruya an yi ruwaya anna Halimata, ita dai Nana Halimatu Sadiya din, Ra'at gamamatan, ta ga girgijiya tana ma manzo Allah inuwa.
نعم. رأت غمامة. تزله. Wa huwa indaha.
Yana tare da ita lokacin da ta rafkana a ɗakin nan kenan. Ta bar shi har ya fita, ta ga irin abin da ta gani, sai ta ga girgije na mashi inuwa. Ba fa shi ita nata ba mala'ikun ta gani ba.
نعم.
Girgijen da yake yo ƙasa sosai, duk inda yake sai ta ga gurin babu zafin rana a wurin.
نعم. وروي ذلك عن أخيه من الرضاعة.
An ruwaito wannan ba da wajen ɗan uwan shan nunansu, shine kissan da ya gabata ko cewa mata, amma malamai suka ce in akwai wani ɗan uwan shan nonansa, an ce abokin shan nonansa lallai mace ce, ita ce wannan Shema'u ko.
نعم. ومن ذلك
Amma ba ɗan uwansa kamar yadda ya zo a littafi, wasu suka ce a kissan guda biyu. Min zalika, yana daga cikin wancan ka annahu
أنه نزل في بعض أسفاره.
A wani lokaci da manzo Allah ya yi tafiya, tare da cewa tafiyar ba sa da yawa.
نعم.
Qabla mab'asihi, kafin ai kasa wannan tafiyar na Maisara ne.
قبل مبعثه. نعم. تحت شجرة يابسة.
Ta shajaratin, ƙarƙashin wata itaciya ya bisa busasshiya.
نعم.
Fa shaushaba.
ما حولها.
Itaciyar kawai sai ganye.
نعم. وأينعت
Bai ya kuma haulaha, gefen duk busassun rassunta sai suka zama ɗanye, suka canza, kuma itaciyar ta yi ƴaƴa.
وأينعت هي. نعم.
Ashraqat, kuma sai haske kawai gaba ɗaya.
ودلت عليه أغصانها.
Sai rassun duk suna ta jawo kansu kamar ana jawo su da hannu.
نعم.
Wato suna ta biyo shi inda yake, suka yi inuwa.
نعم. بمحضر من رآه.
Duk wanda suke wurin sun ga wannan abin, shi yasa wannan shi baro ba ne ya kira Maisara ya ce mishi zo, waye wancan? Ya ce ai kaji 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 kaji.
نعم. وميل الفيء شجرة إليه.
Sannan kuma wato inuwa, yadda inuwa na bishiya take karkata, ai har lokacin da suka zo da su sayyidina, suka zo da sauran mutanen Makka, tafiyar da yayi kafin na Maisara wanda ya tare da Abu Talib din, ai da suka sauka a gindin bishiya, shi yana can gefe, suna gani bishiyar ta yi wani irin tsu haka kawai, ta ja reshen ta yi ja, ta je daidai inda ma'aiki ya zauna. Shi yasa a lokacin shi Bahira ya fito, ya ce a wancan wane ne? Sai ya ce ku zo da Allah ga abinci fa na shirya. Sai ai mun saba zuwa nan wurin mu sauka mu ɗan yi ƙalulan mu, amma ba ku taɓa kawo mana abinci ba. Eh, sai to ai na ga dai ya kamata a ce wannan karan na muku abinci, ai komai na da farko. Suka zo sai ce to amma na kamar iyakan ku ne, suka ce iyakan mu kenan. Eh, sai dai wani ɗan yaro da muka bashi ya tsaya mana a wajen kaya, sai ce a to ina yake? Sai ya biyo shi. Ba su san albarkacin yaron da aka shirya musu abinci ba. Ya ce ina yake? A to ai gare ya ce a ba komai mun ci abinci a ba. Sai ce a shi ma ai gare ya shigo.
Sai shigo, aka ci abinci, aka komai da komai, sai ce ma waye baban shi? Sai shi Abu Talib ce ni ne baban shi. Ce to shi aka ci abinci. Kamar an dan manta, sai ce ina son ganin ka ne. Sai ce ka gane, ce ka bai da shi gida. Eh, ka komar da shi gida. Me yasa? Ai ni ke renon sa, na bar shi a gida ba zai zauna ba, ka san halin yara da ya ce a ka bai da shi gida. Eh, kakka bari in Yahuda suka gan shi za su kashe shi, da annabin ƙarshen zamanin sa. Eh, ka maida shi gida. Sai da yi da gaske. Eh, sannan wasu sun ce ya ba Abu Talibin kuɗi, sun ce a'a, Abu Talibin bai dawo ba, ya dai haɗa shi da Sayyidina Abubakar. Ruwaya dai ka san yadda kissa yake wani lokaci. Da yawa zaka ji maganganun daban-daban, amma dai faruwa abin shine sahihin magana. Ya zama da magana abin ba an ƙago shi ba ne, ya faru.
نعم، في الخبر الآخر.
Eh, a wani labari kenan.
حتى أظلته.
Eh, har bishiyar ta yi masa inuwa.
وما ذكر من أنه كان لا ظل لشخصه.
Sannan wani babban aya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi gaba ɗaya rayuwarsa baya inuwa. Manzo Allah na tafiya kaga inuwa mutum baya yi. Wannan tabbas masu siyara sun tabbatar da wannan, baya inuwa. Ai naka duhun zunubi ne ke sa rana ta haska ka. Eh, manzo Allah ko babu zunubi tare da shi. Eh, baya inuwa in yana tafiya, ko ina ya shiga ba ka ganin inuwar sallallahu alaihi wasallam.
نعم، في الشمس ولا قمر.
Na ko ya shiga hasken rana ko hasken wata ba zai yi inuwa ba.
في الشمس ولا لأنه كان نورا.
Na domin shi manzo Allah haske ne.
نعم، وأن الذنوب.
Aw anna zubaba.
نعم، وأن استغفر الله.
Kuma wani abu na biyu, manzo Allah kuda baya hawa jikinsa.
كان لا يقع على جسده ولا ثيابه.
Ko rigar shi kuda baya hawa. Hatta rigar da ya sa manzo Allah kuda baya hawa.
نعم.
Domin kuda bayi yake fitowa. Eh, duk inda abin da yake mai warin da yana na abu, sannan ya tashi zuwa hau jikinka. Ko ba haka yake yi ba? Baya hawa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabbas an ce kai shawa buɗa garje ne ma kuda ba ta hawa jikinsa. Eh, wannan hususiya ce tasa, namu shi na da hususiyoyin ba iyaka. Yace hususiyarsa ce.
ومن ذلك
Sai wani malami ya ce ai wato shi manzo Allah ai maganar kuda ya hau jikin shi ma bai taso ba. Ka duba sunan mana. Ya ake rubuta shi Muhammadu? Akwai dugu a ciki ne? Ko Ahmadu akwai dugu a ciki? To kuda bai sai haushi ba. Kai fa Ibrahim ya dugu ga yana. Ko ba haka ba ne? Ga irin dai iri iri, Musa sai a ce ai azamanci ne. Garba ga dugo da ga dugo, ga su dai ba iyaka. To amma banda Muhammadu babu dugo a jikinsa. Saboda haka kuda baya hawa jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya ba ne.
ومن ذلك تحبيب الحلوة إليه.
Sannan Allah ya sa masa son kaɗaita, shine wancan zama a kogon Hira din.
نعم.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu yawa baya hama. Manzo Allah baya hama. Ah, kai kake wa. Yasa kai ma ya koya maka ya ce in ka ji hamma ya zo kada ka yi. Iza umman tasa'aba falyasudda fahu. Wanda duk yayi hamma kai maza da ka ji hamma kai haka ka rufe bakinka. Eh, ana son idan mutum yayi hamma yayi haka, to in a masallaci ne ma haramun ne kai. Eh, da kai sai ka samu ka sa a nan, ka sa a hannu, ka tofa a masallaci. Don shi dan ne yake zuwa ya hura hancin mutum. Na shi ina manzo Allah.
صلى الله عليه
Ina shi ina annabi balle har yi wani aiki a ciki. A saboda haka in kai hamma wai ce za ta saba hannu ko fale subba fawo fale sudda fawo fala yuwi. Kada kai kukan kura, kukan kura ke. Manzo Allah ya ce kada kai wannan. Eh, a koya ba yara kuma a kiyaye.
ومن ذلك تحبيب الحلوة إليه إليه.
Haka nan yana daga cikin alamomi ko kuma mu'ujizoji na sallallahu alaihi wasallam, an sa masa kaɗaita tun yana matashinsa. Baya zuwa gun bautan gumaka, sannan kuma kullum baya shiga cikin taron mutane, cikin halwa yake kaɗaita da mutane.
حتى أوحي إليه. حتى أوحي إليه.
Hatta uhiya ilai, har sai da wahayi ya zo masa. Kaga shi yasa mala'ika Jibril a kogon Hira ya cin masa ko? Eh, wurin ibadar sa ya riga ya saba, ya san wurin da zai same shi.
نعم، ثم إعلامه بموته.
Sannan kuma cikin wato girmamawan Allah ga manzon Allah, Allah ya gaya masa cewa zai koma zuwa ga Allah.
نعم، ودنو أجله.
Cewa lokacinsa ya kusa.
وأن نعم، وأن قبره في المدينة.
Wa anna qabrahu, kuma Allah ya gaya manzon Allah kabarinsa fil Madinati, a Madina ne.
نعم.
Ai mun karanta a kissan Tubba'u ko shine Shamuilu ko ko Shamawilu duka, wato ko Shamilu, wato yadda ya bashi labari cewa Madinan nan wurin hijiran wani annabin Allah ne, kuma kabarinsa yana nan ne. Cikin abubuwan da ya ga masa, Allah ya ga manzo Allah cewa gashi, wato an ce sayyidina Bakar radiyallahu ta'ala no lokacin da aya ta sauka Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Sai sayyidina Abubakar ya shiga kuka, yana baya ji ba gani. Sai Sayyidina Umar ya ce kaga tsohon nan kuma daga an ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta yatiyaka, ya zo ka mutane kuka. To menene ya faru da kuka? An ce duk ya fi su fahimtar maganar da ma'aiki zai yi ko wani abin da za a ga manzo Allah. Ya gane ajalin manzo Allah ya kusa ne. Ne fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Shi ma ajalin manzo Allah ya kusa. Saboda haka sai ya shiga kuka, yana ta kuka. Duk manzo Allah an gaya masa wato cewa mutuwarsa ta zo. Kuma manzo Allah ne a tarihin duniya tun daga kan annabawan farko har annabawan ƙarshe, ba mu ba, wanda yake ya koma zuwa ga Allah tare da saɓanin ruwaya da yawa, amma dai cewa ya koma ga Allah yana da shekara 63, sallallahu alaihi wasallam. Sannan shekaru 63 ɗin nan, mala'ikan mutuwan ya zo ya same shi ne, ya ce to ya yi sallama, suna tare da mala'ika Jibrilu. Ya ce wa ke sallama? Yana kwance bai da lafiya, mala'ika Jibrilu ya zo gaisuwa ke, ya zo ya gaishe shi bai da lafiya. Wannan rashin lafiya da ya koma zuwa ga Allah, sai ya ce wane ne ke sallama? Sai ya ce na ga kaman wane ne, shi ne Azra'ilu ne, ba ya zo a Azra'ilu ba ne, ya zo ne. Ya ce wane ne ke sallama? Sai ce a to ya shigo mana. Sai ya shigo ya gaisuwa, ya ce inna Allah yuqri'uka salama ya Muhammad, Allah na gaishe ka, ba ya ce in tambaye ka in ka yadda a bakka a nan duniya ka ci gaba da rayuwa, kuma ka yadda to shi yana buƙatan kana kusa da shi. Eh, to ai dama yana kusa da Allah ba, ai yana kusa da Allah. Saboda haka sai mala'ika ya ce ma mala'ika Jibril ya ba shawara, to menene shawara? Tunda Ubangiji na son ganin ka, ai bawa kullum yana sauraron sayyidinsa ne. Ya tura ka wani wuri aiki, ka je kai, ya ce ka dawo, sai ka dawo. Ai ka yi aiki, kuma inda baka gama aikin ba, ba zai neme ka ba, kuma abin da yake so kai duk ka yi, ai gara a shirya. Ce to shikenan. Eh, ce to a dakata, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duka dai abubuwa ga sunan, maganganun tarihi ne, wato rashin lafiyar mutuwa, hatta lokacin wafatin yana da kisoshi masu yawa a cikinsu. To shine malam Allah ya sanar da shi, kuma aka gaya masa ko da yake Makka din a Madina zai cika, kuma aka gaya masa a cikin ɗakin shi za a rufe shi. Shi yasa akwai abubuwa da ake cewa musulmai sun samu saɓani bayan komawa manzo Allah zuwa ga Allah guda tara. To dukkan guda tara na sayyidina Abubakar shine warware su, kuma da hadisi, ba kuma mai hadisi sai shine na farko da manzon Allah ya rasu, ya rasu ko bai rasu ba, sai da Abubakar shi ya tabbatar da wannan da ayar Qur'ani. To ya rasu, yanzu wane ne, a ina za mu rufe annabi, mu kai shi baki yayin da yake kai sahabbai ne, ko a ina za mu rufe shi? Aka kama kaza kaza kaza. Yace inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ma qubida nabiyyun, ma dufina nabiyyun illa haythu qubida. Ba duk annabin Allah inda ya mutu ana ake rufe shi, makwancin manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya mutu ne, ya yi wafati ne a ɗakin na Aisha, kuma akan cinye na Aisha ya cika. Saboda haka wani makwancin kenan, ba wanda zai ɗauke shi daga nan. Manzo Allah ya yi wafati, kuma ya gaya wa sahabbai cewa kada wani in ya yi wafati an wanke shi, to kada a rufe shi, a jinkirta tukuna, mala'iku za su zo su yi masa sallah. Manzo Allah ba wanda ya yi wani limanci a sallarsa, ko mutum ɗaya babu shi, ko mutum ɗaya, ɗai ɗai aka yi ta masa sallah. Sai ka samu wani sai ya shiga su 15 a rana ɗaya na sallah. Wani ya fito, wani kuma har dai aka rufe shi. An ce ya rasu ranar Litini, an rufe shi Talata wasu, amma abin da ya fi ƙarfi a ruwaya shine Laraba aka rufe shi, sallallahu alaihi wasallam. Kwana 2 ana sallah. Kuma ya ce in ya rasu a ɗauki lokaci mai nisa bayan an wanke shi, kada wanda ya yi sallah, sai mala'iku sun zo sun yi. Su ma haka suka ta zuwa suna saukowa daga sama runduna runduna. An ce aka ga mala'ika Jibril na ta kuka, yana ta kuka, mala'iku sama na ta ihu tana ƙara, suna ta kuka.
نعم.
Na'am.
وفي بيته.
Kuma makwancinsa yana cikin ɗakinsa ne.
نعم. وأن بين بيته
Wa anna baitahu, wa anna baina baitihi wa baina minbarihi rawdatun min Kuma abin da ke tsakanin ɗakinsa da gidansa Wato dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
من رياض الجنة.
Mimbarinsa tushen shi na wato an ɗora shi ne akan tushen tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وتهير الله له.
Sannan kuma Allah ya bashi zaɓi.
عند موته.
Eh, to kana so ka koma zuwa ga Allah ko ka fi so ka zauna cikin iyalanka? Sai da manzo Allah ya zaɓa shi da kanshi. Kada kai tunanin da ya ce yana so ya zauna ne ba zaman zai ba, zaman zai ba kokonto a cikin wannan. Eh, wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ba wurin zaman sa ba ne. Yana ce masa sahabbai, tsakani na ni matsayin duniya a wurina kamar matafiyi ne wanda ya sha tafiya, ya sha tafiya, sai gajiya ya kama shi, ya samu gindin bishiya ya zauna ya huta ya ci gaba. To shine matsayin duniya a gona na, kawai zai yi ne zai wuce abin shi, kuma haka yake. Cikin shekaru 63 ko kuma shekaru 23 ya gama hidimar da zai yi da koma zuwa ga Allah.
وما اشتمل عليه الحديث الوفاة.
Na yau ka gani ko wannan kalma na malam yana da daɗi ƙwarai. Yace wa mastamala alaihi hadisi wafati, da abin da hadisi wato wafatin manzo Allah ya zo, ma'ana in ka karanta karatu ne da yawa a ciki. Eh, a ciki ne ko yana cikin rashin lafiyar ne. Wato an ce an tada sallah bayan ya ba da umarni sai na Abubakar ya ba da sallah, sai kaman ya daga kaman hajara, kaman dan labulen ɗakinsa, ko aka dan buɗe ƙofa sai gama da annaba sahabbai an yi sahu ana sallah, sai ce alhamdulillah, wannan duk aiki na ne. Ya ce na gode ma Allah, alhamdulillah. Eh, ya tafi ya bar baya addini, ya san musulunci zai miƙa. Sannan kuma an gaya maka ai Allah ya nuna masa farkon gabashin duniya da yammacin ta, duk an tattaro an nuna masa, kuma duk mulkin al'ummarsa sai ya kai wurin, ma'ana sai addinin sa ya shiga wurin. Shi duk wurin da aka nuna mashi sai addinin sa ya shiga, kuma haka ya faru.
من كرامته.
Eh, da min karamatihi.
من كراماته.
Na daga karamominsa sallallahu alaihi wasallam.
وتشريفه.
Da kuma ɗaukakan da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam.
وصلاة الملائكة على جسده.
Da kuma irin yadda wato mala'iku na
نعم، على جسده.
Eh, suka zo suka yi masa sallallahu alaihi wasallam.
على ما رويناه في بعضها.
Na'am.
على ما رويناه في بعضها.
Cikin abubuwan da muka ruwaito wato na daga sashinta.
واستئذان الملك الموت.
Ne da kuma na
واستئذان الملك الموت عليه.
Ko mala'ikan mutuwan ma da ya zo ɗaukar rai, ai sai da ya nemi izini, in an ce ya koma ya koma, in an ce ya ɗauka ya ɗauka. Eh, naka ne naka ji kawai, ko kuma za mu ji kawai ka wuce, ko za ku ji kawai na wuce. A na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Eh, shi ya shirya tsaf. Allah ka ba mu ikon kwatanta shirya.
نعم، ولم يستأذن على غيره.
Ko da ba a shirya tsaf ba, a shiri ya zama da mutum zai tuna mutuwa a gabansa, ya kiyaye haƙƙin abokin rayuwarsa, ɗansa ne, ɗan uwansa ne, maƙocinsa ne, abokinsa ne, mu'amala ne, zaka kiyaye haƙƙi. Ai alhamdulillah. Ana shirye-shiryen tafiya, ka sa akwai gobe kiyama kenan, kana kiyayewa. Wani lokacin da mutum ya zama zuciyarsa ta rufe, baya wajen komai, duk abin da ya faru ya faru, shi kawai abin da ransa ta zo masa shi zai yi. Wannan ai kaga da nadama. Tafiya irin wannan yanayi shine mummunan tafiya. Wani zama da mutum kullum yana kiyaye abubuwan da Allah ya haramta masa bakin ikonsa, to shike in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum ko wa nudkhilukum madhalan kariman. Saboda haka sai ya zama in mutum ya samu wannan ya gode. Kaga shine mala'ikan mutuwa ya zo ne izini wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، ولن يستأذن على غيره.
Eh, sannan ba a taɓa neman izinin wani mutum ko wani annabin Allah an ce masa in ya yarda a karɓi ransa ko in bai yarda ba a bar masa ransa, ba wani annabin Allah da ake ma wannan. Ko Allah bai gaya maka ba ne akan annabin Allah, falamma qadaina alaihi mauta ma dallahu ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sata falamma harra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil 'adab muhin. Annabi Sulaiman ai kwatsam an gan shi ya koma zuwa ga Allah ne ko har ma yana zaune ko yana tsugune, sai da gara ta ci sandan, sannan ya faɗi ya bingira, aka ma gane a shi ya mutu. To kaga an banza Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba. Ai ya zo cikin tarihi ko wanda yana cikin rashin lafiya, Nana Sayyidatuna Fatimatu ta zo ta gaishe shi, ya yi mata raɗa, ya yi mata magana a kunni, ta koma baya tana kuka. Ya ce a kira ta, ta dawo, ya sake mata magana a kunni, ta koma gida tana murmushi. Ce me ya faru? Ta ce kaza. Da ya kira nan farko ya ce ai zai wannan rashin lafiyar fa zai gana da Allah ci ba zai tashi ba. Ya sa ta kuka. Da biyu ya ce mata ai ke ne ba za ki fara cin mu. To dukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun salihan bayan Allah da Allah ke girmama su da sashi daga cikin sashin abubuwan da Allah ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin wato fatinsa, an yi wani bawan Allah a nan ƙasan gabashin nan namu na Najeriya, yana tare da iyalinsa cikin watan Ramadana, sai ya ce akai masa ruwa bayi, akai masa ruwa bayi. Na san ɗaya daga cikin 'ya'yansa shi ke bani wannan kissa. Ya ce sai baba ya ce akai masa ruwa bayi. Sai matan suka ce, ai ko baka saba wanka irin wannan lokacin ba. Sai ce, to wannan yanzu da yau wannan lokacin zan ci kwalliyar da baku taɓa ganin irin shi ba, zan ci adon da ku ba kwa so amma baku taɓa ganin irin shi. Suka yi ta wasa su nemi shi, ya shiga bayi ya wanka da likafaninsa a bayi, shiga su shiru shiru da aka ji aka shiru, ya gama wanka tsafa yana kwance akan likafaninsa, ya koma zuwa ga Allah. Kaga ai wannan ya sirri tsakaninsa da Allah. Kuma kila waɗansu mu ba su taɓa ji mana na Fatima lokacin da ta yi wafati, an ce ba wanda ya mata wanka na mutuwa. Ta kira Ummu Salama ne a wani ruwaya. A wani ruwaya ba Ummu Salama ta kira ba, ta kira Fatimatu ko Bintul Haris, ta ce ta kai mata ruwa. Wani ruwaya Ummu Salama ta kira matan ma'aiki kenan ko, ta ce mata, baba kawo mun ruwa, ta kawo. Sai a duba kayana za a ga sababbin kayana da ban sa ba, ta kawo. Sai ta ce to zuba mun ruwa a kaza, ce to za ta yi wanka ne. Ta karɓi likafaninta ta shiga bayi ta yi wanka, ta sa ta komai ta shirya ta kwanta. To wasu malamai suka ce a to ai ba a wankan mutuwa sai mutum ya mutu. Ka san malamai gaskiya ne su abin da yake sahihi. Ya yanzu za a ce wannan wankan da ta yi ya inganta shine wankan mutuwarta? Malamai kawai aka samu ahlul bai suka ce hususiyarta ne, soke hususiyarta ne, ko ba ta da hususiya? Shikenan hususiyarta ne, kuma da wannan wanka aka nuna, ba sai da ta mutu aka sake mata wanka ba. Dan ko sai ka mutu za a yi maka wanka, sai abin da aka cire. Allah ka ba mu cikawa da imani.
Amin.
Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ba mu cikawa da imani.
Amin.
Allah ka ba mu cikawa da imani.
Amin. Amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma irin wa'annan abubuwan suna zuwa mu bawa ne wallahi ya riƙe asraru da ake koyar da shi tsakanin shi da Allah. An ce Imam Shafi'i an tambaye shi irin wannan girma da ɗaukaka da Allah ya maka, wai me ka riƙe tsakaninka da Allah? Ya ce to ni dai wallahi a zato na wani sunna ne riƙe ƙwaya ɗaya. Mu ji da kyau yan uwa. Ya ce manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulul hammama illa mu'taziran. Wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar ƙarshe kada ya shiga bayi tsirara. Ne ka sa ɗan gyauto ka rufe jikinka. To mu babu ɗaura gyauto, sai ka sa ɗan pant ɗinka. Ba ka sa pant, ka sa ɗan gajiyar shatika ɗinka. Ko kuma ka bar in ba ka kai ba ma abocin shatika ba ne, ka ɗan sa dogon wandon ka shiga bayi. Kai wanka ka sawa abin ka ka fito ɗaki. Ya ce shi dai yana ganin da abin da ya samu da Allah. Bai ce sallah biyar ba, bai ce azumi ba, bai ce zakka ba, bai ce hajji ba. Wani abu ne wanda tabbas in baka yi shi ba baka da sabon Allah. Baka da sabon Allah. Abubuwa ne masu kyau da manzo Allah ya koyar da al'ummarsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhul al hammama illa mu'tazir. Kada ya shiga bayi sai ya daura gyauto, sai ka rufe al'aurarka. To kaga saboda haka ka samu ka bakude wani sunna ɗaya ko biyu ko uku sai dai a mutu. Dan walhallan ne zai yiwu shafa'i da wutarinka ne ka ɗaya masa kanka yadda kana wasa. Raka'atul fajr ne ka samu ka riƙe, riga liman zuwa masallaci ne an kira sallah ka riƙe, an gama sallah ne kai raka'an ka nafila biyu, kai nafila biyu zaka yi kafin a yi sallah, raka'a biyu bayan magariba ne ka riƙe. Ga su nan daban-daban, ka samu wani abu ka kwakude shi, baka ji baka gani. Eh, kana yin shi tamkar ga manzo Allah, kuma manzo Allah ma a ce ya riƙe wani abu kuma kai ba ka haka. Eh, ka riƙe kwan ka riƙe abinka ko ɗaya ko biyu ko uku ko biyar, ɗaya gane da himman kowa. Karatun alƙur'ani ne, ga su nan abubuwa daban-daban, ka samu wani abu ka riƙe shi da kyau, ba za ka rabu da shi ba. Alhama za ha mata, sai dai an samu wani irin uzuri, to akwai uzurin da duk ƙoƙarin ka kai ma ranar za ka sa kai yau da ba kaza ba, wannan kuma ladan ka tami za a ba. Ba mala'ikan na lokacin da yi mala'ika zai je littafin ke buɗe rubuta. Zai rubuta maka abin. Kada a yi wasa da irin abubuwan nan. Bayan Allah ba dole dole sai ka jikinka sai ka yi niki-niki ka wahala ba ne Allah zai yarda da kai. A'a, ba shi ba ne. Eh, Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala tubaggid alayka ibadatallahi ta'ala, kada ka kuntata maka kanka, tsananta maka kanka wajen bauta Allah har ya zamana ka kasa, ka dora maka kanka da daddare kai ba za ka yi bacci ba ko awa 1 ko awa 2. Manzo Allah na bacci da daddare, yana bacci sannan ya tashi, ya tashi abin da zai yi. Wani lokaci ma yakan koma, wani lokaci yakan ma koma baccin kafin su bayi. Amma ta yi kai ba za ka ai kaga hadisin cewa Allah na sukuwa sama ta duniya, ai manzo Allah ya makara ne da safe ya fito sallar subahi, bayan ya ɗan ya fito sai ya ɗan kishin gida sai bai fito da wuri ba. Har sahabbai da yake ba da kisa wasu na cewa a karamar Isra'i ake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu samu wani abu na nafila a riki, zumunci ne, ka ji wani wanda ka sani ya mutu ne, kai ƙoƙari janaza ba kar wayannan ba ƙananan abubuwa ne. Dan uwa aboki da ake rayuwa da shi bai da lafiya, ka riƙe inda wani abu kaɗan sun a hannun riganka, ka je ka ɗan ɗaga matashi. Eh, wasu za su ci 10,000 kasa kila kuma 500 ne, a dai ita kaɗai ne a jihunka, ko ma ko 10,000 ne a jihunka ka sa masa 500, ai dai ka yi zumunci fi sabilillah, don ba kuɗin ka yake jira ba, kai dai ka yi, in Allah da za su yi amfani. Yana ɗagawa zai ce na wani mutum ya ga wannan kuɗi, ko 500 ne ko 200 ne, ka dai je ka gaishe shi. To duka ai har wani hadisi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ranar kiyama zai, hadisin na da tsawo kamar abubuwa guda biyar Allah zai ce ma bawa cewa na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni, sai bawa ya yi shi Allah kai ne kai rashin lafiya, ce ƙwarai kuwa baka zo ka gaishe ni, ce to da yaushe kai rashin lafiya ban zo na gaishe ka? Ya ce ai bawa na wani ya rashin lafiya baka zo ka gaishe shi, da ka je gaishe shi da ka ganni a wajen. Kuma ɗan uwanka kenan, mazumuncinka ko abokin rayuwanka. Saboda kada mu riƙa wasa da irin waɗannan abubuwan, sai a samu yardan Allah a cikin abin da ba a samu a sallar azahar ba, sallar la'asar, magriba, isha, subahi, duk ba a samu a cikin, sai a samu abubuwan da ba dole ba ne. Kuma sannan abu na biyu, malamai suka yi ittifaqi a duniya ba wani mutumin da ya fice a duniya hatta cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu, ko kuma wani waliyi da ya yi shuhura da kaji an ce maka wato saboda tsaye da sallah hamsin salawati, a ko saboda azumin Ramadan ne, a ila azumi uku ko litini da Alhamis ko uku duk wata, ko kuma azumin 20 Zulhijja ko sittu Shawwal, sittatu Shawwal, ga nan dai abubuwa wanda suke ba dole ba ne, da su ne mutum ke samu daraja. Ina da jari ₦10,000, zan zama mai kuɗi ko na zama mai kuɗi? Amma ana juya ta fa, eh, to da riba aka yi, da riba aka yi kuɗi ko da jari? Da riba ne aka yi, ita ke kawo riba, ita ke kawo arziki, ita ce take ta haɓaka. To haka wa'annan ƙananan abubuwan da muke ganin su na ibada suke. Duk abin da ka riƙe ka kula da shi tsakaninka da Allah, ka sa shi ibada tsakaninka da Allah, sai ka kara barka. Musamman salatu duha, musamman sallar shafa'i da wuturi, musamman raka'atul fajr, musamman nafila raka'a biyu kafin azhar, bayan azhar, musamman nafila kafin magriba, kafin al'asar, ba a yi bayan la'asar. Waɗansu suna da saɓani, wato magriba ba a son rana ta faɗa kawai an yi wani abu ba sallar ba, shi yasa ba a nafila. Amma in ka ga wani na yi, kila liman bai fito ba, ja'izi ja'izi ne. Sannan wasu suna nafila kafin sallar isha. Mu dai mazhaban mu ta Malikawa da shehannan mu ba sa nafila gabanin isha. Kana ga masallatan salihan bayan Allah da an kira isha kawai sai a tashi a yi sallah. To saboda Maliku an ce da aka yi masa tambaya akan shiru ma ya bai yi magana ba. To shi yasa amma kaga mutum na yi duka lokacin bai zama na haramci ba. To kada a yi wasa da irin wa'annan abubuwan. Mala ya ce
ولن يستأذن على غيره قبله
Na
ولن يستأذن على غيره قبله.
ai mala'ikan mutuwa bai taɓa neman wani annabi cewa ya ɗauki ransa ko akan wani ba, dai kanka ce annabi akan kowa ba kafin manzo Allah ko bayan manzo Allah in ba manzo Allah ba.
نعم, وندائه الذي سمعوه ألا تنزعوا قميصا عنه.
Allah tanzi'ul kamisa. Wani na biyu shi yasa ba da ya ce fi hadisin wafati. Eh, wato wafatin manzo Allah akwai abubuwa da yawa a cikin rashin lafiya ne. An ce da ya cika sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suna cewa to mu cire masa kaya ne a yi masa wanka ko a bar shi da kayansa? Wannan ya ce a cire, wannan ya ce a bari, duk kawai sai suka faɗi dukkan su huɗu ne, sai bacci ya ɗauke su. Kaga ga manzo Allah na kwance a gaban su, dukkan su aka samu su bacci, dukkan su a tsorace suka farga. Don me za ku cire masa kaya? Kan ku cire masa kaya, ku masa wanka da tufafinsa sallallahu alaihi wasallam. Haka aka wanke shi, ba a cire masa tufafin jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
عند غسله.
Eh, lokacin da za a wanke shi.
وما روي.
Ka gani, mu koma baya mu ƙara tunawa, sai ce wani da'i su masu yi masa wankan an kira su allazi sami'uhu, wanda suka ji Allah tanzi'ul qamisa, kada ku cire masa rigarsa, ado gabarinsa.
القميص عنه. نعم، عند غسله.
inda gusli, Lokacin da za a yi masa wanka.
وما روي من تعزية
Da kuma abin da aka rubuto, an ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sayyidina Hadiru ya zo yayi masa ta'aziyya. Wannan ruwaya Sayyidina Ali ne ko da wasu sun rauna nashi. An ce ruwayan kuma na sayyidina Abubakar ne. An je suna zaune wajen makoki, sai suka ji assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba su ga mai sallama ba. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Suka ci wannan kalmar da kuma suka ce inna fillahi halifan halifan, duk abin da Allah ya ɗauka zai ije wani abu a maimakon sa. An gane ko? Suka ji wannan kuma suka ce wa min kulli halikin azab, duk wanda ya mutu Allah na da abin da zai lallashi wanda ya mutu, kuma duk musibar da ta sauka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da maganin musibar. Ba wanda musiba ta same shi sai wanda musiba ta same shi ba a bashi ladan musibar ba. Wannan ita ce musiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala bayt. Abin da suka ji an karanta ke, aka ce annabi Hadiru ne, aka ce mala'iku ne suka sako suka yi wannan, tabbas an ji muryar nan. To an ce Hadiru ne, to shikenan malamai kuma sun kama. Amma dai ka tabbata an ji cewa ko a sayyidina Hadiru ne ko kuma mala'iku ne suka zo. Ala ayyuha mala'iku ne suka zo da shi ma Hadirun, don ruwaya na da saɓani kaɗan kaɗan.
نعم.
Ahla baiti suka zo suka yi masa gaisuwa ta'aziyya inda mautihi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati.
إلى ما ظهر على صحابه.
ila ma zahara. Da dai abubuwa wanda suka bayyana da yawa, ba wanda malam kawai ya faɗa ɗin nan ba, na daga wato annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nubuwa ta sa ala ashabi, daga sahabbansa, min karamatihi, na karamominsa, wa barakatihi, da albarkarsa, fi hayati, tun yana raye, wa mautihi, ko kuma bayan ya mutu.
من من حياته وموته. نعم،
Kastisqai Umara bi ammihi, an ce an yi fari sosai a zamanin mulkin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sai abubuwa suka damu mutane, sai Ka'abu ya zo ya ce masa, ya amiral mu'minin, ba ka shawara? Ya ce ba ni shawara Ka'abu. Sai ce ga Abbas, wato dan uwan mahaifin ma'aiki ke da sallallahu alaihi wasallam, mahaifin sayyidina Abdullahi bin Abbas, mijin Ummu Fadl ko. Sai ya ce gashi ka, sai ya ce ai kuwa, sai ya dafa shi, sai ya hau minbari, sai ya dafa shi, ce Allah muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da dan, muna tawassuli da babban annabinka, Allah ka ba mu ruwa albarkacin sai ya addu'o'in, sai ya gama. Yana gama zai sauka minbari, sai na Abbas din yayi addu'a, shi kenan sama ta farke da ruwa. Kasus kai Ubara, sai na Umar ya roki Allah ruwa bi annabi, da babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din baki.
وتبرك غير واحد.
Amma sai wani musulmi ya buɗe baki ya ce kada ka ce don annabi, Allah ya isa. Ka ce kada ka ce don annabi, Allah ya isa.
آمين.
Wa tabarruki ghairi wahidin bi zurriyyati.
غير واحد من ذريته.
Mutum nawa ne suka nemi albarka da zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya biya musu buƙatar su, ya musu albarka cikin abin da suke so. Allah ka ƙara mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ka azurta mu da son shi duniya da lahira.
Sallallahu alaihi آمين.
Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam son shi shine a gaba. Maganan kana son shi kai baka da imani bai taso, mai imani ne yake son annabi. Eh, ai alamar imani ne son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Eh, alamar imani ne, alamar rashin imani ne kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu'mini wanda yake cikakken mu'mini ba zai gushe ba yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito Imamu Abu Hanifa, akwai wani wali da aka yi a zamanin sa, ya ce damuwa an ta ishe ni kabarin sa nake shiga in yi addu'a, in yi tawassuli da shi, ce wallahi da na fito kamar yankan wuka, sai ka ga biyan buƙata. Saboda haka kada a yi sakaci, kada dai akwai abubuwan da ake ce guluwi, kada a wuce haka. Son bayan Allah, tafiya tare da bayan Allah a cikin Allah, wannan duka sahihin abu ne, kuma abu ne wanda yake mai kyau. Allah ya ƙara mana lafiya, babu zaman lafiya, babu gama lafiya da da suka rage masu albarka.
آمين. آمين. Amin.
Allah ka sa mu cikin bayan da kake magafara, ka sa mu cikin bayan da kake yantawa, ka sa mu cikin bayan da kake ma arziki, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين. آمين. Sallallahu alaihi wasallam.
Bukatun mu ƙanana da manya, duniya da lahira, Allah ka sani, Allah ka biya mana da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Albarkacin wannan da ku da albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. آمين.
Fatiha da salatul Fatihi uku.
Fatiha ɗaya, salatul fatihi uku.
آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا.
آمين. آمين.
أنت ولينا ومولانا فنعم المولى.
آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الشيء والدين.
آمين. آمين.
اللهم اجعل ما نحب فيما تحب واجعل اختيارنا اختيارنا ولا تجعل إلا إليك فرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. صل على محمد يا ربنا.